Makaho, subhanallah, ga direba makaho. Zai ja motar kuma sannan zai tuƙa sa makaho. Ga direba makaho, subhanallah, inna lillahi, zai kai su ya bar su. Fitinar sama kawon ta zarce dukkanin ai hasashe. Direba makaho, direba makaho, ya daina barar gashi ya koma tuƙin mota. Shi direba makaho ya daina barar gashi ya koma yana jan mota.
A Garbati, Alhaji Shehu da Baba Tsoho, kana ji, aminai ne na kud da kud, sun taso ba wanda yake jin cikinsu. Daga ƙarshe Alhaji Shehu ya ƙudura a ransa zai bar garin nan. Ya tafi ya ɗauki dukkan dukiyar da Allah ya mallaka masa ya ba wa Baba Tsoho don ya kula mar da ita. Har zuwa wannan rana da muke magana, dukiya tana hannun Baba Tsoho har lokacin da wa'adinsa ya.
To, komai dai yanzu an gama lissafawa. Hajiya Jummai ta ce a tattara komai da yake hannun waɗanda suke gurinsu a karɓo mata kayanta. Kuma ta yi adalcin a bar wa Mati gidan da yake ciki.
Shi Mati.
Allah ya saka mata.
Mun tsira da Mun tsira da gida.
gida. Muna taya ka murna. Kai, fada ce.
Wallahi ƙyale shi, ai jimamin mutuwa tsoho ne. Wai jimami ko tuna.
Tsoho na ni.
Baba tsoho mahaifinka fa nake nufi. Ba wannan ba, wancan da ya tafi.
Shi ma ya cuta mi. Shi ma ya nuna mai kan
To ba gai ka tsira da gida ba.
Mahaifin na aka ce cuta kai.
Wani kuwa.
Ka dai tsira da gida, in an sa a bani sai a riƙe ma a yalla bai.
Sauran nan gurin kuma da aka ɗan jajja wannan layuka, gurin da ta ce a yi masallaci, a yi makarantar islamiyya, a yi makarantar tsangayu ce.
Allah saka mata da alheri. Allah saka mata da alheri. Alhamdulillah.
Amin.
Ta yi abu. To yanzu Mati, a matsayin gida da aka bar maka, a mai girma lauya.
Allah ya taimake ka.
Ba za mu tashi daga nan ba sai an je an rubuta shaida. A bashi dan gaba saboda gudun fitina ta gaba.
Gaskiya.
A tabbatar wa da Mati wannan daga cikin dukiyar Alhaji Shehu da yarsa ta mallaka. Hajiya Jummai. Matar Mati da ya saka. An bar masa wannan gida shi kaɗai ne.
Wallahi ba zan Wallahi ba zan.
Fada ce aka ce.
To, duk da yadda za ka a'a ƙyale a yanzu abin da za a yi, ka saka hannu akan wannan abu, takarda a yi rubutu, kowa shi kenan da sa hannu ya zama shaida, a bashi ka mallaki gida da aka bar maka daga cikin dukiyar da aka bari. Yawwa, ka gama rubutu ko? To bari a sa. Sai a bashi ya sa hannu ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, gashi a bashi ya sa hannu. Sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi.
Sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi.
A har yanzu kai Alaji.
Wallahi ba wani sa hannu da zan yi. Kai ku zan yi. Wallahi kare ku zan yi.
Ko da baka sha ne. Ko da baka sha.
Yi gyare.
Kaga?
Ka haɗi gyare.
Ai dattijai ne, dattijai ne. Yawa, ai dattijai.
Yanzu
Panel court.
Mahaukaci ne kai.
Yanzu ni
Panel court zan wallahi.
Wato
Panel court. Eh.
Mu da kotun muke fa.
To zan je panel court. Ƙara zan yi wallahi.
Akwai gaba.
Abuja zan je.
Ka ga na ce ka haɗi.
Billahi allazi Abuja zan yi.
Daga nan har kotun
In an yi nan, in an yi nan shari'a nan, to Abuja zan je.
Yawa, akwai ta Allah.
Wallahi Abuja zan je.
Ko abu bari ka je.
Wallahi tallahi.
Ba ka da wani tasiri.
In nan kun yi nasara a nan, to zan je Abuja.
Kai, Mati, Mati, ka san abin da kake yi?
Dole Bari Ina kunya ka fa.
Na ce ka san abin da kake yi?
Shi ne nace ina kunya ka.
Ka san me kuɗi sai da haƙuri. Ya haƙuri baba, kai ya buge ka.
Hukuma ba sama da mai kuɗi ba.
Kai Kai ya buge ka,
Ba manya. Ai hukuma sama da
Manya babu.
Sun mutu.
Babu. Ba manya.
Mati.
Ba manya.
Mati.
Me?
Me gari ne yake ma magana?
Takardu.
An watsa ma.
Ni ka takardu.
An watsa ma. Sai ma mun je Abuja.
Ya haƙuri yalla.
Sai ma mun je Abuja.
Har yanzu da
Sabon ninki, sabon ninki zan yi a yanke yanke. A yanke shanu.
Salamu alaikum.
To, ko na nan ne ko ba nan?
Salamu alaikum.
Baka da.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Alhaji.
Eh?
Maganan nan ce ta kawo ni.
Ta.
Na ji shiru kwana biyu kai da muka yi alkawari da kai za ka bani kuɗi, na riga na kori jama'an nan kuma har yanzu na ji shiru.
Maganar wai ni fa na dan sha'afa wallahi.
Alhaji karka ce ka manta mana, ka sa na kori mutane kuma shi kenan sai a zo a ce min abin nan.
Magana filin kuɗin nan, wani kuɗin nan?
Ƙwarai kuwa.
Lalle bakan labari abin da ke faruwa a garin nan. Babanmu ne iri iri mu. Babanmu ne imar dungu. Shi sa ibn mamu. Kama ka burmu kawai shikenan.
Ban gana ya burma ku ba, ni ka fuskantar da ni ba na gane me kake cewa ne.
Tone a idan a kunnen ka ko tone a idan ka. Ba dan garin nan ba ne kai. Ba ga abin da baka je zama wajen fada bakin fada ba ne.
Kana jira ana jiran ka.
Duk abin da ake ruwa ya tara yayi aje duk ba ne.
To za ka jin gaya ma Alhaji, ni fa wannan magana da kake yi ba magana ta bace ba, abin da nake so in gaya maka. Ko ka biya ni kuɗi na da kace za ka bani miliyan 1 na fili, ko kuma hukuma za ta iya raba mu da kai.
Ka ji ka. Ka ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe mun barandami ko kwara. Alaikum salamu. Mahaifinmu shi ya rufe mu.
Malam gunka muka.
To me?
Eh, kuɗi na zaka ban.
Dan mahukunta ta fi ka. Za a zo zance an riga an tisha shi abun nan duk ya riga ya watsi.
Doriyan ma na yafi kawai ka ban 50,000.
To ban da ita, ban da ita.
Baka da ita ko?
Eh, ban da ita.
To hukuma za ta raba ni.
Ta raba mun, ta raba mun. Kai ne ƙaramin mai tsoron hukuma.
Tun yaushe kake ce mun kake samun rana abun ya zama sanin shi.
Ba babu ba san yadda zai ba.
Alƙawarin yarinya kuma yanzu kuma ka zo ka ce ka biya ni kuɗi na malam.
To yarinya ba hakkin ka bace. Yarinya ba raban ka bace. Ha?
Bawan Allah.
Ina baka labari.
Kake bin sa ne?
Nake bin sa.
Malam ba wani labari da zaka bani. Mutumin nan ba ƙaramin madamfari ba ne ba. Ka san abin da za mu yi tunda abin ya zo da haka. Mu tattara gaba ɗaya da ni da kai mu wajen hukuma da shi.
Abin da za a yi kenan.
A'a ku dai ku je kai Ku dai kai ku je kai.
can.
Malam Gaskiya ba za mu yadda ba.
za ka iya ɗaukar sa.
Ku bari, ku bari.
Sai ka ba mu kuɗin.
Gaskiya sai ka ba mu kuɗin.
Tsohon ɗan daba ne ni.
Yawwa, assalamu alaikum.
A bakin asibiti.
Ku cika shi.
A bakin asibiti.
Ashe dama.
A bakin asibiti.
Ashe dama. Kai ba dattijan kirki ba ne.
A bakin asibiti.
Ka ba ta da tarbiya.
A bakin asibiti.
Zuwa ne ma Allah isa.
A bakin.
Ina zuwa minti ɗaya.
Allah isa.
Ka sa na saki matata.
Kace Allah isa.
Tsaya ina zuwa.
Mamman dunkuli.
Ka sa na saki matata.
Da bai isa ba ya dan wanda
Za ka aura min yakka. To ba ta da tarbiya. Ka sa na yi biyu babu. To saboda haka zalika Allah ya isa.
Mamman dunkuli.
Ka gani?
Ta ci kamar lau shi ne ai nace ta ci kamar lau mamman dunkuli.
Ya za ta ci ni? Ai kai ka ci Allah ya isa tsakanina.
Da bai isa ba ya yi dan wanda ka
Ka gani? Ai ba haka ake ba.
Da bai isa ba ya mahaukaci ne kai.
kawai
Alƙawarin ya
Mahaukaci ba Ba ruwanka, ba ruwanka.
Shawarar da zan baka dan uwa. Ka bi ta bawan Allah nan mu tattara mu tafi wajen hukuma.
Ni Kaga ni na san me zan.
Kar kai masa Allah ya isa. To me za ka yi?
Tunda Allah ya sa mahaifina mai arziki ne, zan ɗauke shi gaba ɗaya danginsa zan iya rufe su. Yawwa shine kawai.
Saboda na baka yarinya.
Ai baka bani ita ba.
To ni zaka aura? Ba ni zaka aura ba?
Ita zan aura.
Hanka ta ga baka tarbiya. Baka tarbiya. Ta ga Mara mutunci ne kai shi sa ba ta aure ba za ta aure ka ba.
Mati.
Ni da nake da arziki.
Arziki kan na banza.
Za gaya mun haka?
Wai kai ma yarinya gidan ne ma alƙawari.
Ni ta yi mun Tsaya na san abin da
Ai ni ma ita ce
Ina zuwa dan
Duk abin da
Na san abin da
Tsaya tukunna.
Mati.
Kar ka buga wayan nan tukunna.
Salamu alaikum. Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu nan. Duk sai na daure.
Ashe matsoraci ne kai.
Yanzu me kake so a yi?
Su 'yan sanda.
Eh.
Me nake ji? Me nake ji?
Idan kace Idan kace
Hayaniyar me nake ji?
Cuta ta yi.
Mota biyu.
Wannan mutumin
To ta ɓaci.
Ya sa na saki matata.
Macuci ne wannan.
Ya ce zai aura min yarsa. Ashe ba ta da tarbiyya.
Ni kuma kuɗin aure ya ce in kawo 50,000 50,000 kyankyan na bashi har da ɗoriya.
Yawwa.
Ni kuma ya sa ni na lalata cinikin filinmu. Za a ba mu 500,000 ya ce zai bani miliyan 1. Babu kuɗin, babu 500,000 ɗin, babu miliyan 1. Wallahi yau sai dai mu mutu da kai.
Lillahi wa inna
Da Allah zai Da Allah ya sa in koma tare taren nan.
Wallahi yau sai dai mu mutu da kai.
Duk da ba wallahi tallahi da.
Ni kaza ma zan sa mai da kai a police station.
Kaga ko yanzu
Da Allah zai sa-
Yawwa.
dubinka ya cika dole ka.